Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bar mu fara ƙasar Kenya, inda shugaban 'yan adawar Raila Odinga ya ce haɗakar ƙungiyoyinsa ba za ta yi mulkin ƙasar ba tare da ɓarayi. A ƙasar Cambodia an kama shugaban 'yan adawa Kem Sokha, ana zargin sa da laifin leƙen asiri tare da haɗa baki da ƙasashen waje domin yi wa ƙasarsa zagon ƙasa. Firaministan Japan Shinzo Abe ya ce ƙasarsa za ta ƙara makamanta na nukiliya masu dogon linzami tare da haɗin gwiwa ƙasar Amurka. A China kuma, shugabannin ƙasashen Brazil, India, China da Afirka ta Kudu sun isa garin Xinmin da ke China domin su fara babban taron shekara-shekara na kwanaki 3 da aka laƙawa BRICS Summit. Da ƙarshe kuma, shugabar Jamus Angela Merkel ta ce tana goyon bayan kawo ƙarshen tattauna da ƙasar Turkiya akan burinta na son shiga ƙungiyar tarayyar Turai. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.